Wa kam lahu min ibra'i adal illatin ko ya ce kuma zai yawa Shehu Tijjani yana warkar da adal illatin, mahi wahalar rashin lahiya, ciwo wanda an rasa magani ne, an yi biɗa, an yi biɗa, an te duk inda aka biɗa don a samu lahiya an rasa. Amma daga an zo wurin Shehu Tijjani, daga ya addu'a shikenan, sai dai ga Allah ya warkar da wannan mutumin wanda adda wannan ciwon ko wanda adda wannan rashin lahiya. Kuma kaga ai wanga irin su duk ana samun su. Sai yanzu ko shehu zaka ga duk zaka ta jin wasu suna baka kissa ko bayani waɗanda sun ga zanna da shehu na cewa kila sun zo da wata matsala wani lokaci, kila kawai shikenan shehu wata ran ba ma addu'a zai cewa ya ma ba, cewa dai shikenan ta haɗe, kuma shikenan sai kaga abu ya mutum shi sai ɗaya ya samu lahiya. To kuma da yawa suna da wasu illa wani sai in dai mutum bai ba da labari ba, wani ba a sani ba. Amma yana yiwa inda za a kama tambayar muridan shehu wanda sun ga hulɗar shehu, za ka ta jin labarin suna ta bayyana, suna ta bayyana. Ni kaga na taɓa ba da labarin ce ni ma ka san na taɓa cewa ni ma kare ya cije ni, ko da ni zo kafa ta hatta inda kana ce za har yayi baki kiran. Ina zuwa shehu na diba ɗaya ya ce magani, ya ce mai kare cije ni, ya ce a sha ina Allah, ya ce magani kawai ni buɗe nan ga ƙauro aka shafa kawai ya diba ɗaya sai ɗaya tuha min ɗaya, ya ce to shikenan ta yi kawai. Ko da na tashi kai hanyar shiga gida har na manci, kuma shikenan ban sake ni sai da bayan man tuno da ashe wata karama ta nan ta samu, ni ban ma san ta faru ba. To ire-iren haka ne irin waɗannan karamomi wanda za ka ga ba ana yin su ne ba irin na zahiri wanda za a cewa kowa ya gani ba misali. To irin su ma shehu ya sun yi ire-iren su wannan mutum shi ɗaya na daga shi sai kai kawai sai ya ma wannan, sai ka ga abin ya samu.